Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ga wata malam, ga shi dai Allah madaukakin sarki ya kawo mu a cikin fili ko macen Juma'a, inda tare da Malam Ahmadu da kuma Kasim Mutari muke gabatar muku da wannan muhimmin hili na amsoshin takardunku bisa ga hanyar addinin Musulunci. Ga wata malaman na da tambayoyi tubarkalla da dama, musamman waɗanda suka kwana a satin da ya shige, da su za mu soma kafin mu ci gaba da kuma sabbi waɗanda suka zo mana a wannan mako. Mu soma da tambayar da ta mai sunan Gorbachev da ke a Babbarkiya. Abin da yake tambaya ya ce kamar mutum ba shi da lafiya, rashin lafiya kuma mai tsanani, babu laifi ya yi sallah daga kwance?
Wato ita sallah daman hali bakwai ne ake ba da ta da shi. Hali guda huɗu ana ba da ta da shi ne bisa wajibci, uku kuma bisa mustahabi. Idan mutum ba shi da lafiya, na farko dai tukun mai lafiya iyayen sallah ne a tsaye, kale jingina da komi. In rashin lafiya ta tsanantawa mutum kuma ya samu ya yi tsaye ya jingina, in ba zai iya ba tsayuwa ya samu ya zamna ba jingina, in ba ya iya ba kuma ya samu ya zamna ya jingina. Ko tsayuwa ba jingina, tsayuwa da jingina, zama ba jingina, kuma zama da jingina, hali huɗu kenan. To tartibi bisa wannan halin guda huɗu wajibi ne. Amma hali guda uku masu zuwa, yin sallah a haƙarƙarin dama ga wanda bai iya zama ya jingina, in ba a iya ba a yi a halin a haƙarƙarin hagu, in ba a iya ba a yi a reran. Jeranta wannan ukun na baya ga mara lahiya shi kuma mustahabi ne, in ba ka iya ba sai ka yi. Amma wanda zai iya yin sallah a zamne ba jingina, in yi jingina ta ɓaci. Wanda zai iya sallah kuma a tsaye da jingina, in ya zamna ta ɓaci. Wanda zai iya sallah a tsaye da jingina ba jingina kuma in ya tsaye jingina ta ɓaci. Wato a taƙaice dai mutum bai iya yin ƙasa daga yadda zai iya. Dan Allah ta yi fattakullaha masadatu, mutukal iyawarka kake aikin ibada, mutukal ka iya tsayuwa ka yi sallah ba ka tsaye ba ka jingina, mutukal ka iya tsayuwa ka jingina ka yi sallah ba ka zamna ba, mutukal ka iya zama ba jingina ba ka zamna ba ka jingina. An gane ko? Yau wato haka yake. Allah ya samu gane.
Amma tambayar malamin ta biyu, Habu dai wato Audu mai sunan Gorbachev da ke a Babbar Kiya, abin da yake tambaya, kowa dai ya ce ya san jini dai najasa ne. To kamar jinin sauro ko jinin wata kwalkwata da suka cije ka, kana iya sallah da su?
Kamar jinin sauro, kamar jinin kwalkwata, kamar jinin kuɗin cizo, in ba muni ba suka yi, ba su bata sallah. Illa in an ya tafa hasha, sai in yayi muni ƙwarai. Amma dan jinin sauro ko jinin kwalkwata ko jinin kuɗin cizo, wannan ba su bata sallah. Amma in sun yi muni daga nesa ana ganin sa das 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 ko ina, to wannan an ki a yi sallah da su, sai an wanke. Ko da ma wani jinin kamar na tsutsa mafi yawa wanki bai ya hudda shi. To amma an wanke asalin jinin, tashi ɗin gurin bai ya cuta matuƙar gurin ya wanku. Allah ya samu gane.
Amin. Tambayar shi ta uku, malamin ya ce yana roƙon aya ko wanda zai riƙa yi cikin nafiloli haka dan biyan bukatun shi.
To abin da musulmi zai yawaita a yau, astighfari, salatin annabi, hailala, duk in Allah ya yarda Allah zai bashi. Kal a yawaita wani abu fiye da astighfari, astaghfirullah, salatin annabi, hailala, su ne suka yi komai yawa, dan rayuwar mu gaba ɗayan ta zunufi ce. Allah ya samu gane.
Amin. Tambayar Sani Almajiri, abin da yake tambaya, tambayoyin shi da dama da ya taka maka fahimta ga wata malam, ya ce macen da ba ta son ka kuma kullum sai an ba ta kashi take zuwa gidanka, ya zama armanku?
Zaman armanku yana da wa, amma ai arme yayi, sai dai akwai wahala kurum, amma arme yana nan. Babu abin da zan ce a nan sai in ce Allah ba ku haƙuri kuma Allah ya shiryar da ku.
Amin summa amin. Tambayar Mailu na Dogo, bayan gaisuwa da fatan alheri, yana tambaya ga wata malam, bugu da ƙari kuma akan tambayar shi akwai Ali President na fadar Husa, dukkansu da ke a Dogo. Sauran ruwan wanka na janaba ana yi alwala da shi?
Idan wanda ya yi wankan janabar ya san yadda ake wankan janaba din, ba zai ɓata ruwan ba, ana iya wanka da shi kuma ana iya yin alwala da shi.
To. Tambayar Malam Nafi'u dan Zula da ke a Daɗin Sarki, shi ma ya aiko tambaya kamar guda uku. Muna fatan ya sake tambayar shi ta farko. Ta biyu za mu ba da amsa ga wata malam, ya ce kamar wa da ƙani suka noma gona, wajen samun unhwanin damunar sai wa na shi rabon ya na ƙani. Daidai ne?
To ka san shi lamari wannan al'amari ne, al'ada ce ta zo da shi. Shi dai yadda na gani ni ya hi dacewa idan za a raba abincin gona in an noma shi tare, ya kamata a raba shi daidai da yawan iyali. Idan mutum yana da mace biyu, ya kamata a bashi abinci da dama, mai ɗaya kuma a bashi daidai da yadda zai ishe shi har baɗi, ko kuma a sa gaba gaba ɗaya a riƙa ci.
Dan saboda wani ya yi wani ba da ƙoƙari bisa aikin. Ko? Wani kuma iyalin shi da yawa, wani kuma iyalin shi kaɗan ne. Ko da gaba ɗaya suke zawa gonar, in an ce a raba abincin daidai, mai iyalin da yawa sai ya matsu. Amma sharaɗin yin haka yardar abokan noman ne. Dan sun yarda babu laifi a raba na mai iyali da yawa ya na mai iyali kaɗan. Allah ya samu gane.
To tambaye shi ta gaba, malamin ya ce yana da aboki, amma aboki ne wanda daga shan giya sai zuwa gurin mata, yaya zaman su yake? Yana iya cin abinci tare da shi?
Abutarsa haramun ce, abutarsa haramun ce, abutarsa haramun ce, sam sam ba a abuta da mai shan giya da wanda bai sha.
To.
In kwa kayi abuta da shi ka aikata, ka gani ba za ka ce ba baka cin tuwo da shi, ta komi tare da shi kake yi, tunda dama an hana abuta da wanda yake a bar hanya.
Malami mai sauraron mu na yau da kullum, kamar yadda ya san shi mai sunan Sharjan Zakariya'u dan mutanen mai jirgi da ake kira Obasin, kwamfanin ta sojawa nan Damagaram. Abin da yake tambaya ga wata malam ya ce ina hukuncin wanda ya biya rabin sadaki aka mishi aure, bai biya ma sauran da ake bin shi har ya rabu da matar, alhali suna da ɗiya tare da ita.
To idan rabuwar da suka yi da matal sun yi rabuwa ne shi ya sake ta sai ya cika mata. In kwa ita ce ta ƙi shi, to wannan sadaki ba za ya cika mata ba. In kin da ta mishi ma ba bisa shari'a ba ne, ita ce za ta maido mishi sauran sadakin shi. Allah ya samu gane. Amma idan shi ne ya ce na sake ki, to a yau kawai ko da kwanan su uku ne cika mata sauran sadakin ta zai yi. Balantana ma sun ayyahu sun yi shekaru, samu gane.
Akwai gamo da muka da liman Malam Maniru ga wata malam ya ce akwai tambayar da ku amsa ta wani malami da ya rubuto daga wani ƙauye mai maganar sujada uku a sallah. Shi ne ce in akwai ƙarin haske a duba a kame ƙarin haske kan wancan bayanin da kuka.
Gaskiya ne. Wato ita sallah batta da babu sallah mai raka bai sujada uku. Babu sallah mai sujada uku. Sallah kowace raka'a sujada biyu gare ta. Sai dai in malamin yana magana ne bisa sujudu tilawati.
To.
In kana karatun Alkur'ani ka zo guri da sujada cikin sallah da kake faɗuwa ka yi sujada kuma ka tashi ka koma. To in an lissafa sai ta zama sujada uku a cikin raka'a ɗaya. To wannan shi ya halitta amma makaruhi ne. Amma sallah miyar sujada uku babu ita. Dan sallah kowace raka'a biyu ce da raka'a uku da raka'a huɗu. Mai raka'a uku in ka mata sujada uku ta ɓaci. Mai raka'a biyu in ka mata sujada uku ta ɓaci. Mai raka'a huɗu ka mata sujada uku kawai ta ɓaci. Dan kowace raka'a sujada biyu gare ta. Shi dan malamin cewa ya ga wani yayi sallah kuma mai sujada uku.
Na sujada uku.
To sujada nan uku bai ce ba sujudu tilawati ce. Ko? Kuma bai ce ba sujada ce ko ta kabli ko kuma ta ba'adi. Cai kawai raka sallah mai sujada uku. In kuma malamin ya fahimci kaman ya halitta a raka'a ɗaya, a raka'a sallah kamar raka'a huɗu ma'ana a mata sujada uku, ko kuma mai bi a mata sujada uku kawai a kiyin sauran. Ko wani littafi wanda ya nuna wannan, to muna son ƙarin haske a cikin littafin saboda mu ji shi, amma ba don mu yi ba aiki. Dan bai yiwuwa mu yi aiki da abin da bai dace ba da sunna. Bai yiwuwa mu yi aiki da shi. Abin da ya dace kowace raka'a sujada bi gare ta, kowace raka'a sujada bi gare ta. In kaga ta zama raka'a ɗaya sujada uku, sai dai an gama da sujada ta tilawa. Wannan shi kuma ya halitta tare da karhanci kamar yadda ya zo cikin littattafan fiqh, Allah samu gane.
Malam Abdulrazak Abdullahi Gunde abin da yake tambaya ya ce kamar macen da ke jinin haila takan iya taɓa littattafai?
To shi jinin haila ya hana a taɓa Alƙur'ani, ya hana a shiga masallaci, ya hana a yi ɗawafi, ya hana azumi. Amma ya halitta jinin haila ta yi tilawa in ta ga in tilawa ta yi addu'a ko zikiri ko kuma astighfari. Ya halitta kuma ta ɗauki wani littattafai ta yi nazari in ba Alƙur'ani ba ne ba. In ta gani, in ba ta yi ba haka za ta manta. Amma haramun ne mai jinin haila ta taɓa Alƙur'ani ko ta shiga masallaci ko ta yi ɗawafi ko ta yi azumi ko ta yi kwanan armi. Da jinin haila ba a yin haka, Allah sa mu gane.
Yawa, abin da ma ke tambaya kenan, in kamar irin mai wannan jini tana iya zuwa makaranta?
To zuwa makaranta shi da kanshi abu ne da za a neme ka kai Alƙur'ani. In karatun Alƙur'ani za a cikin makarantar, in an je a bata Alƙur'ani ta riƙe, to wannan bai halitta ba. Dan ba a yin karatun Alƙur'ani da Ƙur'ani a hannu tare da jinin haila. Jinin haila ba a taɓa Alƙur'ani da shi.
Shi ma malamin yana roƙon addu'a wanda zai riƙa yi don biyan bukatun shi.
Ya riƙa astaghfirullah, salatin annabi, hailala, ya riƙa yin su 12,000 biyu.
Ga wata malam, sai tambayar Hajiya Aishatu Rabi'u, matar Alhaji Ali Idrisa Fila. Bayan gaisuwa da fatan alheri, tambayoyi buwa da ke da kai biskan hanya yayi karo da irin wannan. Ya yayi kamar qul huwallahu ya tuwa.
Qul huwallahu Yo, ai nan ne daman gunyi, ba wai sai in ka je ziyarar su ba musamman.
To.
Ko da kana wucewa musulmi ka tar da kaburra na musulmi, in ka karanta qul huwallahu 11 ka ba da ladar ga ahlul qubur, Allah zai baka lada daidai da adadin wanda suke cikin kaburran na mutattu gaba ɗaya. Ko da kana wucewa, ba ko wai sai ka je ba ziyarar sa musamman. Wannan haka yake cikin hadisi. Allah ya
Kamar kana cikin yin sallah, tambayar ta biyu ta ce sai wani ɓangare na jikinka ya yi kaikai, kana iya ka sosa?
Sosa jiki cikin sallah makaruhi ne, amma bai bata sallah. Haka nan motsa.
Idan kana azumi, ta ce bai kare azumi?
Wannan bai karya azumi, bai cikin abubuwan da suke karya azumi.
To, sai tambayar Salisu Bagobiri, ɗan kasuwa ne da ke unguwar Gabas Turmani. Shi ma bayan gaisuwa da fatan alheri ya ce ga wata malam, mutum ne ke da mace biyu sai balaguro. Bayan da ya dawo, wadda ya kamata sai tarda ba ta yi abinci ba, kamar abinci na ci. To ya halitta waccan gudai ko da ba kwananta ba ne da yake ta yi abinci ya je ya ci abinci kuma ya kwana ɗakin?
A'a, shi yadda musulunci ya nuna, idan mace an huta daga ɗakinta, in an dawo, wadda aka huta daga ɗakinta ba a koma ɗakinta. Ko da ita ta yi tuwo, dole ne a koma wadda ba a kwan ba a ɗakinta, ita kuma gobe ta yi aiki, in an yi kwana biyu kuma waccan ta karɓa. Haka ake yi. Amma ba ka ba tuwo yadda ake yi, in an yi haka kaga sai ka koma inda ka huta. Shi ko inda ka huta baka komawa, mutane ka kwan a inda ka huta din, sai dai ka koma inda baka kwan ba kuma ka yi gaba. Allah ya samu gane.
Tambayar ɗan malam kameraman ne da ke a unguwar Gabas shi ma Turmani, wato mai ɗaukan hoto. Abin da yake tambaya, mutumin da ya je sallar Juma'a, da ya je an yi raka'a guda saura guda, zamanin da aka yi guda tare da shi, liman ya salamce, shi yana iya dakata sai an salamce ka ta biyu ko kuma kafin a salamce?
A kowace sallah haka yake. Kowace sallah, ko ta Juma'a ko ba ta Juma'a ba, in kana sallah da liman, in ya zamanto wata raka'a ta yi saura, ba za ka tashi ba ka neme ta sai ya ce assalamu alaikum. In ya ce assalamu alaikum kuma ka tashi ka ƙaro raka'ar da ta maka saura, inda ba a duk kuma sai Allah ya sa mu gane.
Tambayar malamin ta biyu ga wata malam ya ce sallah da gajeren wando daidai gwiwa ya halitta, yana da kyau?
To sallah dai in dai namiji ne, in wandon shi ya wuce gwiwa sai ya yi sallah kawai, sallah ta yi. Balantana ma shi ya rihe al'aura daga cibi, al'auran namiji daga cibiya ne zuwa gwiwa, sauran rihe jiki kuma ya zama sunna a gare shi. Amma in mace ce, dole ne abin da za ta yi sallah sai ya rihe jikinta baki ɗaya, sai huska da tahin hannu kawai.
Ga wata malam, sai tambayoyi daga malami mai sunan Yawale Mamman da ke a mai magariya baki maram. Tambayar shi ta farko ya ce yana so a ba shi ƙarin bayani bisa kan sallah, ya za ka yi ta kamar wanda ke cikin tafiya ko cikin jirgi ko batu ko mota haka mai tafiya.
Wato ita sallah dai ta wajibta akan mutum a duk inda yake, dole ne sai ya yi sallah. Amma in yi abin da ake nema gun yin sallah alƙibla kuma da lokaci. In an same su kurum sai a yi sallah a ko bisa jirgi ko a bisa jirgin ruwa ko a mota, in mutuƙar ba a tsaya ba. An gane ko? Haka yake, sai ka yi ta a gabas. In kana yin sallah a gabas, sai ya zamanto kana yin sallah sai ka gani abin da kake hawan ya jurga ka daga alƙibla, kuma ka juya ka nemi alƙibla. Haka ake yi.
Tambayar malamin ta biyu ya ce ya dace mutum ya shiga masallaci da taba aljihun shi in yi sallah, sallah take?
To kamar su taba, kamar su tafarnuwa, kamar su albasa, kamata yayi wanda ya ci su ya riƙa nisasar masallatai na musulmi, sai ya kurkure bakin shi, ya wanke bakin shi. An gane ko? Haka ya kamata, dan suna da wari mai tsanani. Kaga tafarnuwa da albasa halan ne, amma Annabi mai tsira da amincin Allah ya ce mana, man akala min hazihi shajara fala ya qarib masajidana yuzina min rihi sau. Wanda ya ci wannan itaciya, Annabi yana nihin tafarnuwa, ya ce kada ya kusaci masallatan mu, iya cutar mu da warin tafarnuwa. To lokacin Annabi ba a shan taba. To sai muka samu tabar ita ma warin nata ya kai ga na tafarnuwar, tunda mummunan wari ake gudu kenan, bai kamata ba mai taba ya shiga masallaci da ita, tunda gashi an hana shiga da tafarnuwa, kuma tafarnuwar ga ta halacci ko? To ka gani, Allah ya samu gane. Mai taba kawai ya ajiye ta a waje, in ya fito ya ɗauka, haka ya kamata.
Ga wata malam, sai tambaya ta uku ta malamin Ya ce mutum ne ya ɗauki alƙawarin zai yi azumi na watan Ramadana 30 ba ɗaya ko 30 daidai. A cikin wannan watan sai Allah ya masa cikawa. Wasu na iya rama mai?
A to ai sharaɗin yin azumi sai kana da rai. Wanda ka sha za a rama ma, wanda ka mutu bi zo ba shi kuma wannan ai bai kanka. Amma sai ya zamanto ka sha azumi kaman biyar, kuma sai ka mutu baka rama ba. Wannan matarka tana iya ma ko ɗanka ko abokinka. Amma azumi an yi 10 ka mutu, wannan 20 ba su kanka, bakin rayuwarka nan ne bakin aikin da aka wajibta maka kai.
Malam wato Asan Rafi Bituwa da ke a Gidimuni. Abin da yake tambaya ya ce ya halitta a cikin wata mai kamawa, wata mai kamawa nan gaba, watan Shafar.
Safar ko?
Eh.
Ya kama ma ai.
Wa ya halitta a yi aure?
Ya halitta, da ake cewa ba sa'a a cikin shi ko?
Eh.
Ya halitta mana. Ya halitta a yi arme.
To.
Ya halitta ka tambaya, ma'ana a cikin shari'a. Shari'a ta yarda ka yi arme a cikin watan safar ko ka yi bulaguro. Ƙwarai kuwa, ta yarda.
To, misali ya ce kuma ya halitta ya bi limam sallah wanda gidan shi yana tsawon kilomitar kamar haka 100 daga masallaci.
In sallah ba ta juma'a ba ce ba, duk inda kake bin jin kabbara da iqama da tashi da dukawa, in ba sallar juma'a ba ce, in ka bi liman sallah ta yi. Amma inda aka so a bi liman sallah a masallaci kuma ta hilada, kuma haka annabi yi.
To.
Amma kuma sallar ka ta yi in ba ta juma'a ba ce, in ta juma'a ce dole sai ka zo masallaci.
Ga wata malam, tambayar malamin ta uku ya ce ya halitta mutum ya ma matan shi murabus, kamar ya jaye musu daga ko makwanci ko wani abu, har in ya halitta kuma har tsawon kwanaki nawa ya kamata?
To musulunci ya zo da magana an mata sun yi abu na sabo, Allah ta haifa izuhunna, a musu galgadi, wahjuruhunna fil maraji'i, a gurin kwana in an musu galgadi a waje ba su yarda ba, kuma a kaurace musu gurin kwana, a daina zuwa gunsu. Kun kula ko? In aka mata wannan ta yi banza ta ki kula da kai, kuma hadisi ya nuna ya ce wurin rubuhun ku bige su, amma rarban gaira mubarrahin, babu gobe wanda yake mai ciwo.
Ga wata malam, sai tambayar malamin ta uku ya ce ya halitta ko yana da kyau a yi bayan gari kusa da kabura ko kuma cikinsa?
To ba a yi. Alhurmar ɗan adam in ya mutu kamar alhurmar shi ce iya da rai. Kuma yin hutsari ko bayan gida a cikin kaburra yakan huddo alburas ko kuturta daga jikin mutum mai yin, saboda haka aka hana.
Shi ma malamin a ƙarshe ga wata malamin yana neman fatiya a gare ku, kuma yana fatan Allah cika muku da imani.
Amin, domin hasken ma'aiki, Allah kuma ya biya buƙatar shi in mun yi sallah a mashi addu'a.
To, sai tambaya daga hannun Sani Lasizi. Assalamu alaikum malam, muna neman a ba mu bayani bisa kan roman sallar nafila ko shafa'i da wuturi.
Sallar nafila roman ta babba dai mafi muhimmanci, da ita ake gyarawar abin da ya rage daga cikin sallar farilla, kuma yin ta koyi ne da annabi, wanda ya yi koyi da ma'aikin Allah ko tsira zai yi. Dan annabi bai bar ba sallar nafila cikin dare ko rana, a kowane lokaci yana yi, amma inda ya yawaita sallolin nafilfili a gidan shi.
To.
Allah ya samu gane.
Tambayar malamin ta gaba ga wata malam ya ce kiran mutum da sunan manzo alhali an ce manzo ɗaya ta kai.
Manzo akwai manzanni na Allah, ba manzo ɗaya ba ne, annabi da ya ƙarshen manzanni ne. Amma dan an cewa mutum manzo kawai bai ya zama komi, kamar yadda in an ce mishi Muhammadu bai ya zama komi. Ai ba an ce ba annabi ne, kuma ba an ce ba ma'aikin Allah ne. A ce masa manzan Allah ana nihin ma'aiki da shi, wannan haram ne. Amma an ce mishi manzo tsirara, wannan ya halitta, kamar yadda an ce mishi Muhammadu in dai ba a ce masa ba Rasulullahi ya halitta. Ya halitta a ce mutum Muhammadu in dai ba a ce ba Rasulullahi yayi. Hakan an ce mutum manzo in ba a ce ba manzan Allah ya halitta a ce mishi manzo.
Can da ba ta da biyayya arme kuma ba ta bin mijinta har ta buɗe baki ta ce ya sake ta. Ya dace kamar ta saki uku wai?
A'a, bai dace ba. Kamata ma yi ka yi haƙuri, in ta ce sakanni kar ka sake ta, in kuma zuciya ta ɗauke ke dole sai ka sake ta, kar ka mata saki uku. Dan saki uku a zama guda a kalma guda bid'a ne a cikin addini, musulunci bai san shi.
Sai kuma muna da waɗansu tambayoyi kamar guda uku da malamin ko malamar bata rubuta sunanta ba. Tambaya ta farko, malaman ko malamar su ce suna da sahin kamar littattafai na Alkur'ani waɗanda sun ciccire. Ya ya kamata su yi da su?
Luhahi ake musu. An aka musu luhahi aka sa su cikin zawati mai kyau, sai a samu guri mai kyau sai a musu kabari a binne su. In kuma an gani wannan za a riƙa ƙetare gurin saboda ba a so a taka gun da aka binne su, sai a ƙone su su zama toka, kuma sai a binne tokal. Allah ya samu gane. Kenan an samu a musu rami, In aka musu rami sai a zuba fitaro a binna, a ƙona su, kuma sai a mai da toka, a mai da ƙasa a binne gurin. To wannan ko da an ƙetare gurin babu komi.
Tambayar ta biyu, wai mai musulunci ya ce ga mutumin da ya saya ma matar shi kamar tufafi masu kyau da kuma turare mai kamshi, amma ya hana ta yi unhwani sai lokacin da za su gari ko makwabta ko wani guri haka?
To ya halitta mata ta musulmi ta yi ado na musulunci kuma ta huta. Turare ne dai aka hana ta riƙa sawa tana huta da shi. Amma ado na musulunci inda bai saba ba shari'a, ya halitta matar musulmi ta yi ado wanda zai rihe jikinta baki ɗaya sai huska da tahin hannu kawai, kuma ta hutu. Sa turare ne dai aka karhanta ga macen da take arme in ba bazawara ba ko budurwa.
Tambayar shi ta gaba ko tambayar malamar ta gaba suka ce sun ji ana cewa roƙon Allah dai a daidai lokacin kiran sallah ko lokacin da ake sallah ko kuma
lokacin da iska ta motsa ba, ko tsakanin huɗuba da huɗuba ta juma'a. To duka wannan hadisi ya zo da su, lokaci ne mai mustajaba, ana kyautata zaton Allah za ya karɓi addu'a a wannan gurin kamar yadda ya zo cikin hadisi.
Ko lokacin da ake ruwan sama.
Duka akwai hadisi akai. Lokacin ruwan sama ma Allah yana karɓar addu'a, akwai hadisi.
Sai tambayar Nuri Isa wanda ake kira suna Dan Juma da ke a Karaguwa Makera, ya ce ina hukuncin wanda zai kashe auren wani don shi ya aura?
Wannan arman shi haramun ne, ba wai ya kashe arme ba, neman arme cikin idda ma haram ne. Balantana tana cikin wani gida ka ce tuto in arme ki, shi ma haram ne.
An ce in ka auri zawara kafin ka kawo ta sai ka je gidansu ka yi kwana 2 ko kwana 3, ya halitta wai?
A wannan al'ada ne, amma kwanan arme tun da an ɗarma arme ai ya halitta, ba zancen haramci. Amma ba dole ba ne, ko bari kai sai an kawo ta gidanka ya halitta tunda dai matarka ce. In kuma ka je ka tarda ta, to wannan al'ada ce ba sunna ba ne.
Ya ce kuma je ka da kwarin kafa yana da kyau?
Je ka da kwarinka idan baka da inda zaka tarar da matarka ya halitta, dan a cikin annabawa ma akwai wanda yayi kaman Annabi Suleiman. Ya halitta in dai inda za ta zamana zama ne na musulunci yadda ya dace, kuma hankalinka ya yarda da gurin, babu laifi.
Tambayar shi ta uku ya ce kamar mutum ya tasa kabara ya ce Allahu akbar, sai ya fara karatun sura ya mance Fatiha, sai da ya kare sallar kana ya tuna, ya zai?
To sai a nan wurin kaga kenan ya bar farilla ko? To shi kenan sallah ta ɓaci. In an bar farilla sallah ta ɓaci, sai a sake wata sallah kurum. Inda sura ce ya bari sai in ce maka yayi kabli, in ko yayi sallama sai yayi ba'adi, in lokacin bai yi ba tsawo kuma sai ta biya buƙata. Allah samu gane.
Tambaya daga murya hannun maɗallab gurgu da ke a can murya da kuma wato asan asi da ke a murya. Tambayoyinsu, mutum ne ya yi suna da matashi amma bai tanadi ba ruwan sai da ya zama wato sai da ya gama, to ya zai yi?
ya kare, Sai ya kyautata ɗaukar ruwan kal ya ɓata shi, ya san yadda ya ɗauki ruwan yadda dai ruwan ba zai ɓaci ba, kuma wankan shi ya yi. Amma abin da ake nufi dai mutum ya tanadi yadda zai yi in zai je kwanan arme, yadda za ya ɗauki ruwa ya ƙauyace shi yadda ruwan karhin ba zai ɓaci ba. Amma in ruwa yanzu kaman a famfo ne, ai babu wani larura, ko da wani lokaci ka zo ruwa ne mai tsarki zai zo, tunda hannunka ba zai shiga ba cikin shi. Allah ya samu gane.
Tambaya daga hannun Haruna mai robobi unguwar Jagindi, ya ce tambaya wai wasu mutane suna cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutum ne, daraja ce gare shi fiye da ta kowa. Wasu kuma suna cewa ba mutum ba ne. Abin da yake so ya mutum ne to ko ba mutum ba ne?
A'a, annabi mutum ne, kuma magana cewa ba mutum ba ne wannan rishin sanin shi ne. Annabi lalle lalle mutum ne, amma kuma ya fi kowane mutum daraja.
Allahu akbar.
Dan ko muryarka ta wuce sama da ta annabi, Allah sai ya zub da aikinka. In kuna da magana da kai da annabi, kai magana ta tashi tillawa, zub da aikinka ake.
Allahu akbar.
Dan Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahar ba'rikum li ba'ri nan tabada amalukum wa antum la tash'urun.
Allahu akbar.
Allah ya ce ku da kuka ba da gaskiya, kar ku daga muryar ku sama da muryar annabi, Allah sai ya zub da aikin ku. Kamar yadda in kun bayyana muryar ku yadda kuke bayyana wa junan ku da juna, Allah ya ce sai ya zub da aikin ku ko ba ku yi sani ba. Kenan kashe murya a gurin annabi ya zama wajibi. Saboda haka in ka ce mutum ne kamar kai, ka zama kahuri. Wanda ya ce annabi mutum ne kamar shi, to ya zama kahuri. Dan shi annabi ne, kai ba annabi ba ne, kuma shi mursali ne. Ko?
Me ake cewa mursali?
Ma'aiki wanda aka aiko shi da aiken Allah kuma aka horar da ya faɗi, shine ake cewa mursali. Ko? Kuma Allah ya wajibta wa mutane su bi shi, kuma saba mishi kahurci ne, kuma kin biyayya shi kahurci ne, kuma duk waɗanda ya faɗi Allah ya faɗi.
Dan Allah ya wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Annabi bai magana ga son zuciyar shi, in mi ya faɗi wahayi ne aka aiko. Kenan ka gani shi annabi mutum ne hiyayyen mutum, amma wanda ya ce ba mutum ba ne ba wannan kuma shi ma ya yi jahilci. Ka gane ko? Dan ba mala'ika ba ne kuma ba aljani ba ne, mutum ne, amma kuma ya yi kowane mutum daraja. Shine farkon halitta kuma shine ƙarshen annabawa, bayan shi babu wani annabi. Allah ya samu gane. Dan a halitta ta rai, ruhi na annabi Muhammadu shi aka ware halitta. A halitta ta jisimi ko na adami mutum, annabi Adam aka ware halitta. Allah ya samu gane.
Sai tambaya guda biyu daga Sani Zabairu da ke unguwar Tafkin Tsakuwa, ya ce mace mai zaman aure wa ya kamata ta bi, mahaifanta wajen magana ko kuma mijinta?
A mace mai zaman arme, in dai mata ce ta musulmi, wanda ya wajibta ta bi kawai mijinta. Mijinta ya kamata ta bi. Su ma uwayenta abin da za su mata horo kurum ta ɗau maganar mijinta, ba maganar kowa ba. Ba ta ɗaukar maganar wani sai maganar mijinta. Ko da wani ya ce ta yi wani abu, ko da ranta ta ce ta wani abu, mijinta ya ce a yi kaza, to sai ta bar abin da take so ta yi na mijinta, shine wajibi.
To mata ko kuma surukan da ke cewa ai igiyar arman ɗiyansu a hannunsu take, suna iya kashewa. Ai su suka aihe ta, an ba su aihe ta ba, mijin ya ganta ya arma, magana su ya kamata su bi.
To. To, yo wannan magana ce ta kansu, ba maganar Allah ba ce. Magana dai ta Allah, an ɗarmawa mutum arme, ikon matar shi a hannun shi take. Wannan kuma maganarsa ce ta ra'ayi da al'ada, kuma in mutum yana ganin ya iya saba maganar Allah kuma sai abin da ya ga dama. Amma hukuncin arme a hannun miji yake kurum. Haka yake. Haka nan saki, haka nan kome, duka a hannun miji suke.
Sai kuma tambaya daga hannun Muslim da ke a Burburwa, bayan gaisuwa da fata alheri, ya ce cikin wani shiri na amsoshin takardu da ya saurara, Malam Amadu, kun yi maganar kamar siyasa in ba ta hanyar addini ba ce, mutum ya nemi siyasa mai kwari ya shiga. To a cikin wannan siyasar mai kwari da ka shiga, in ka cuci mutane, yaya musuluncin kai?
Yau daman ai ba aikin musulunci ba ne kuke. Ko a cuci wani ko kar a cuci wani, tunda ka sha hannu a yi shari'a ba bisa alkur'ani ba, bisa zunubi kake kurum. Duk wata siyasar da ba za a yi shari'a da alkur'ani ba kurum haramci. Ko ma ta wace ce. Yawa. Ko su zalunci kowa ko kar su zalunci kowa, tunda sun tauye haƙƙin Allah, tare da kai da su cikin tarayyar zunubi kuke kurum.
Sai tambaya kuma daga hannun wani malami da ake kira suna Abdulhamid Shumeka baka san mai hanga da ke a Gidimuni. Abin da yake tambaya ya ce kamar wajen ba da zakka ga mutanen da ke caca, ya halitta?
Wanda aka san an bashi zakka ba abinci ba zai ci, caca zai yi, ko mun talaucin shi ba za a bashi ba zakka, haram ne, in ka bashi kuma ba ta yi ba.
To tambayar shi ta biyu ce hukuncin masu hira a masallaci.
Hira a masallaci annabi ya hana, an ce tana ɓata ibada shekara 40, saboda haka musulmi ya nisace ta. Ba a hira a masallaci, ba a cigiya. Me sanya hira ko cigiya ya fito daga waje, in ya so su zauna daga waje su yi.
Sai tambaya Rabiu Tela da ke Ungo Zangi, bayan gaisuwa shi ma da fatan alheri, ga tambayar shi guda ɗaya. Wai akan arman bazawara, idan ba ta ƙare idda ba, sai bazawari ya aika mata hoto ko kuɗi, ya dace haka?
Haram ne, kamar ya aika mata tana gidan mijinta, in ya arme ta ma haram ne. In dai mutum ya zo ya nemi arme cikin idda, iddar kuma bata kare ba, ya aikata haramun. Kamar ya neme ta arme gidan mijinta, dan a lokacin nan tana idda, in ta mutu mijinta sai ya ci gado, in shi ya mutu sai ta je ta ci gado. Kuma in ya ce zai maida ta ba sai an sake ɗarma arme ba, sai dai a yi fatiha ta neman albarka ta tabarruki mustahabi, dan matar shi ce. Saboda haka mace duk da take cikin idda neman armanta haramun ne.
Sai kuma tambaya daga hannun Lawali ɗan mai gari Garaurawa Bugaje.
Garaurawa Bugaje.
Yawa, bayan gaisuwa da fatan alheri, ya ce mutane ne ubansu ya mutu ya bar musu gado na gona. To sai suka barta a hannun mutum guda daga cikinsu, sai ya saida ma wani wani ɓangare na gona. To kuma sai bayan shekara 5 sai aka dawo, sai magada suka zo domin a rarraba musu gonarsu. Ya dace a gama a raba ko kuwa?
Wannan gona da ya saida da ita za a raba, ba cinikin ba, amma za a tada in yana da rabo a cikin gonar. Sai a lissafa ta, in rabi ya saida, in ya ci rabi a cikin gonar ya saida tashi, in ko ba ya ci ba rabi a cikin gonar, inda ya saida ba tashi ba, an samu a tada cinikin, a tsaida cinikin bakin raban shi.
Kuma a maido kuɗin ga magada, ko kuma a maido rabin gonar ga magada. Haka ake yi. In mutum yana da rabo a cikin kayan gado sai ya sai da wajen shi, in aka yi lissahi bakin nashi ne ya saida, ba a tada ba cinikin. Kun gane ko? In masu gado sun yarda. An gane? In masu gado sun yarda shi kenan. Allah ya samu gane. Amma har shi za a raba, tunda ba tashi bace, ta jama'a ce ya saida. Wannan inda ya saida da shi za a yi lissahi a yi rabo. In ya so kuma sai a maka shi a wajen shi.
To. Sai tambaya daga hannun Alhaji Magwaf, unguwar da unguwar Zangi. Abin da yake tambaya, wani mutum ne ya mutu, sai kanin shi a matarsa. Yana da kyau haka?
Idan matar kane da mijin ya da na kanwa duka, musulunci bai hana ba a arma, kumiya ce ta za ba a yi. Idan wanka ya mutu ya bar mata da ɗiya, kun gane ko?
To.
To musulunci ya halitta in ta ƙare ta kaba, in kana so ka arme ta ka riƙe ɗiyan ƙananka, ba haramun ba ne. Kamar yadda kana arma da ya, in ta mutu ya halitta a arma maka kanwa. Wannan duka ya halitta a musulunci.
Ga ta malam, sai tambayar Hamisu photograph HDM da ke fada gaba ta kai mu da ke adawan marke. Tambayar shi ya ce ya halitta abu malamin sallah malamin da bai ga da mahaifan shi?
To wannan dai yana daga cikin abubuwa wanda musulunci ya yi kashe a kansu ƙwarai. Musulmi malami tsarkakakke taƙi ya kamata abu sallah, kamar irin wannan ya kamata a hudda shi daga limanci. Dan bin uwaye rukuni ne mai girma daga cikin musulunci. Dan Allah ya riɓanya biyayya shi da biyayyar uwaye. Akwai inda Allah yake ce mana an kurli wa liwalidayyi, ka gode mun kuma ka gode wa uwa da uba. Ya zamanto uwa da uba ba a gaida su, to ko da kahurai ne uwayen, musuluncinka ya tawaya, ballantana su ma musulmi ne. Wannan bai kamata ba ya zama liman. Ya kamata a sami limami na kirki mai kyaukyawan hali, dan an so limami ya zamanto shine mafi kyawun hali daga mamu. Wannan haka yake.
Sai tambayar Sani Labu wanda ake kira da suna Algeria da ke a Danaki Hausa. Bayan gaisuwa da fatan alheri, abin da yake tambaya, in aka ce salati goma goma ga annabi, sai kaga wasu malamai kafin kai ka yi su har sun kare. Yake son ya ji wai akwai wani salati gajere ne ko kushi ɗaya ne?
Salatai lalle akwai dogo akwai gajeru, amma dai mafi gajarta Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Kayi biyar sai aka ce fatiya, kuma in sun yi fatiya ma sai ka yi da biyar kin kai ka samu ladarka. Ban ruwanka da nasa sun cika ko ba su cika ba, kai dai cika naka.
Tambayar malamin ta biyu ga wata malam ya ce yana son ya ji bambancin karahiya da haram.
Karahiya in ka aikata ta, ka aikata makaruhi, amma ba a rubuta maka zunubi. In an ce haram kuwa, ka aikata ta, ka aikata haram, kuma zunubi za a rubuta maka, kuma azaba za a maka idan baka tuba ba. Shine bambancin haram da karahiya. Yawa, ita kwa karahiya in ka aikata ta ba a maka azaba, sai dai ka munana aikinka.
Sai kuma tambayar wato Usaini mai kanti birni titi mai tsada, bayan gaisuwa da kuma fatan alheri, abin da yake tambaya, wai an ce maza tsakankanin su in suka yi tsirara akwai la'anta, to ya tsakankanin mace da miji?
A'a, mace da miji ai ban la'anta sai lada. Mace da miji in sun yi tsirara, in dai mata shi ce ta arme, babu wani zunubi a nan sai lada kurum.
Tambayar malamin ta biyu ga wata malam ya ce an ce musulmi duka na duniya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine shugabansu.
Ko da ma an karhanta kallon al'aura ko tsakanin mace da miji ne. An gane ko? Amma dan mutum ya gama tashi a tuɓe, ba za a rubuta mashi ba zunubi, ko ita ta ga mijinta a tuɓe babu zunubi.
Tambayar malamin ta biyu ga wata malam ya ce an ce musulmi duk gabaki ɗin duniya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine shugabansu.
Haka yake.
Kuma abin da yi shine ya kamata su ma su yi koyi da shi. Ya ce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zaman shi na duniya ya auri mata tara. Har ya mutu yana da mace tara. To sai ga mu musulmi abin da aka halitta mana mace huɗu ne kawai. Alhali an ce mu koyi da abin da annabi ya shine ke so shi dalili.
Akwai abubuwa wanda annabi ya yi kamar wannan da kazana sun kai 40, wanda annabi kaɗai aka halittawa ya yi su ban da mu. Sun kai guda 40, ba ɗaya ba ne. Kun gane ko? Dan mu ce mana aka yi fankihu ma ɗabala kun minan nisa'i masani wasu lasu wa ruba'a. Ku arma abin da ya muku daɗi daga mata biyu ko uku ko huɗu. In kun gaza kuma ku yi ɗaya. Amma annabi an halitta mishi yi mace har tara. Wannan shi kaɗai aka keɓanta da shi, yana daga cikin kususiyya. Kuma kowane annabi akan sami irin wannan, Allah ya keɓance shi da wata falala daban sama da al'ummar shi.
Sai tambaya daga hannun wani malami mai sunan AM haka da ya rubuta.
Yana tambaya ga matarsa da ya kiranta ga sallah bayan ya aure tana musulma. Sai ya samu batta sallah, yayi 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 taqiya. Ya kai karanta gurin na gaba taqiya. Ya halitta ya zaman aure da ita?
Mace da miji duk wanda ya ƙi sallah arme ya mutu kurum. In dai an yi an yi kurum ya ce shi bai ya sallah, to shi kenan babu arme tsakanin musulmi da kahuri. Ta yi ridda kenan. Wanda ko yi ridda arme ya mutu, sai in ta komo ta ce ta yi sallah kuma sai a koma.
Abdu Buwaluku da ke a Daure Musarko. Abin da yake tambaya ga wata malam ya ce mutum ne ya tarda an yi raka'a biyu. Shi kuma ya dace da ta uku. Kaka ya kamata ya kawo waɗancan biyun da bai samu ba?
Idan mutum ya tarar da liman ya yi raka'a biyu aka yi ta uku da shi, ko? Ai shi kenan kuma sai an yi ta huɗu a zamna. An aka yi ta huɗu aka zamna, in liman ya ce assalamu alaikum, shi kuma sai ya tashi ya kawo raka'o'i biyu masu fatiha masu sura. In isha'i ce sai ya bayyana karatu. In kuma salloli ne na rana kamar azahar da la'asar sai ya asarta. Amma raka'o'in shi na ƙarshe, an gane ko? Su ne zai wa fatiha da sura. Wato a raka'a ta uku ya samu liman ko?
Eh.
An yi bi bayyana.
Ta uku bayan an yi biyu.
Aka yi ta ukun da shi.
Kai ta uku da shi.
Kaga in ya tashi kenan a nan sai ya zo da raka'a ta biyun shi, ya mata fatiha ya mata sura, kuma ya zauna ya yi ta, tunda ya samu bi ta ɗaya, an yi bi bayyana, an yi ɗaya da shi, an yi bi da shi. Raka'o'in shi biyu na ƙarshe su duka sura zai musu. Raka'o'in shi na ƙarshe biyu duka sura zai musu.
To.
Inda dare ne ya bayyana, inda da rana ne kuma ya asurta. Haka yake. Ya yi tahiya ya sallama. Duk wanda ya tar da liman an yi raka'a biyu, aka yi ta uku da shi, aka yi ta huɗu da shi, kenan ya samu biyu. A mai raka'a huɗu saura nawa? Saura biyu.
Saura biyu.
To wannan biyun da zai yi na ƙarshe su zai wa sura. Yau.
Yawa ya yi magana tahiya. Tsakankanin biyun na farko da biyun na ƙarshe ya kamata ya tahiya ko kusa ya ƙare ka?
A tahiya duk in an yi biyu ake tahiya, amma an ka zamna ka tar da liman a zamna, in ka zamna kai ma tahiya za ka yi. Amma duk biyu sai an yi biyu ake tahiya. Wanda ya tar da raka'a ta ƙarshe tare da liman, aka yi raka'ar ƙarshe, kaga liman in ya zauna tahiya zai yi. In yi tahiya kai ma zama za ka yi kai tahiya. In ka tashi ka ƙaro ta biyun ka hallau zamna za ka yi kai tahiya, dan ita ce ta biyun ka. Kuma kan nan ka tashi ka ci ko raka'o'i biyu, kan nan ka sake zamna ka yi tahiya, ka yi sallama. Kenan sallar ka kai ta zama tahiya uku. Ka yi wata tahiya wadda ka tardo liman iya, kuma ka yi tahiyar ka ta tsaka dan ita ce ta biyun ka, kuma ka yi tahiya ta ƙarshe dan ita ce ƙarshen sallar ka. Allah ya sa mu gane.
Tambayar shi ta gaba ga wata malam ya ce ga sallah mai raka'a huɗu ya samu raka'a ɗaya amma bai samu ba guda uku.
Yawwa.
Sai da aka je gurin zama sai aka zamna aka yi tahiya aka yi sallama, shi bai sani ba, shi ma sai ya salamce, sai daga baya ya tuna. Ya kamata ya gyara sallah?
A nan wurin ya yi ƙari, sai ya ciko sauran raka'o'in shi uku kuma ya ba'adi. Inda mantuwa ne, in kwa da gangame ya yi sallama sallar shi ta ɓaci.
Sai Usman Hassan wanda ake kira da suna Ustaz ya ce wace halal ce Allah yake fushi da ita?
Saki. Abu garul halali illallahi ad-dalaq. Halak ɗin da Allah ya hushi da ita sakin mace. Gashi kuma halal ne kuma Allah bai so. Dan an ce ya tazzu minhu al'arshu, in an yi saki al'arshi rawa yake, motsi yake.
Sai tambaye shi ta biyu, wai zina in yi wankan janaba tana huta ko kuwa?
A'a, ita zina ai zunufin ta dan kayi wankan janaba, zunufin yana nan, amma janaba kuma ka wanke ta sai kai alwala kai sallah. Amma wankan janaba bai wanke zunihin zina sai an tuba. Allah ya samu gane.
To, sai tambaya daga hannun Malam Habu Kasko da kuma Musa Angwarti, dukansu da ke a Gidimuni. Mutumin da yake sallah tare da liman bayan raka'a biyu a cikin sallah mai raka'a huɗu, an tahi za a kawo ta uku sai mutumin ya ji bauli ya kama shi. To ya kamata ya gyara sallah zai?
Bawalin ya zubo ko bai zubo ba?
Baulin ya zo.
In ya zubo sallah ta ɓaci. In ya gani ba zai ɓata ba masallaci ɗigon kaɗan ne sai ya ci gaba da sallah, ya zama kasan liman. An yi sallama kuma ya je ya kama ruwa ya wanke inda hutsarin ya taɓa kuma ya sake alwala ya sallah. In kuwa ya gani zai ɓata shinhuɗar masallaci hutsarin ba zai tsaya ba, to a nan wurin dole ne ya riƙe hancin shi ya huta, sallar shi ta ɓaci kurum.
Tambayoyinsu na gaba, ko in ce tambayar su ta gaba, ya suka ce mutumin da ya fara sallah bayan ya yi raka'a biyu ya zamna sai ya manta bai yi tahiya ba, bayan ya kawo ta uku sai ya tuna bai yi tahiya ba, to kaka sallah take?
Sai ya ci gaba da sallah, Wanda ya mance tahiya ta tsaka sai da ya zo raka'a ta uku sai ya tuna, sai ya ci gaba da sallah. In ya yi da sallah kuma sai ya yi kabli, saboda ya rage sunna hal biyu, ya rage tahiya da zaman tahiya.
To wannan shi kuma wani malami mai sunan Salisu da ke a zangunan Arewa, abin da yake tambaya ya ce yana ganin mafi yawa in ana gina kabari, wajen gina sai a mai da ƙasar sharan yamma, kana kuma a mai da ta ƙasa sharan gabas. Shine ke so ya ji ƙarin bayani.
Haka ake yi, haka kuma al'ada take yi, ko da ba sunna ba ne, kuma bai cutar ka kai da ka gani, kuma bai cutar mataccen. Saboda haka a nan ba gurin damuwa ba ne ba, duk inda aka mai da ƙasar bai cutar mutumin.
Sai kuma Malam Hassanu da ke a Daje ko Daje. To tambayar da yake sallah mai raka'a huɗu, ya ce kamar misalin sallar azhar sai kai ta gabaki ɗayanta babu tahiya, ya sallar take?
Inda gangam ne tana iya ɓaci, in kwa da mantuwa ne sai kai kabli.
To kuma yana son ya ji magana binne da ake.
Binne ya halitta, da binne da dandaka ta naman da za a ci duka ya halitta. Naman da za a ci kamar ɗan akuya, kamar rago, kamar sanuwa, kamar sa kenan, ya halitta a musu dandaka. Kuma binne ya halitta, ba haramun ba ne, babu hadisin da ya hana ai.
Abdulhamid Shumeka yaro baka son mai yanga da ke a Gidimuni, wata tambayar shi dai abin da yake so ya shi, ya halitta abu limamin abu irin waɗannan limamai sallah waɗanda suke ɗarmama yarinya sun san sarai tana da ciki su ɗarma mata armi?
To abin da yadda nake gani kila bai sani ba, in limami ya san mace tana da ciki ba zai ɗarma mata ba armi. In ko ya san da cikin yake ɗarma arman da gangam, to wannan ya halitta. Abin da ya kamata a sake limami, dan kamata yi limami ya himamu inganci da tsantsani da tsoron Allah.
Ga wata malam tambayar shi ta gaba ya ce daidai ne kamar mutumin da ke bulaguro ya gajarta sallolin shi kamar ya yi ƙasar?
Wajibi ne yin azumi Yawa, yin ƙasar wajibi ne in bulaguran ya kai a yi ƙasar, dan sauƙi ne da Allah ya ba da, kin amsar sauƙin Allah ko kuskure ne.
Bulaguro a mota.
In bulaguro ya kai mila 50 babbi, yin ƙasar a cikin shi wajibi ne, ko a mota ko a jirgi. Amma yin azumi cikin bulaguro, Allah ta yi wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamuna, in ku yi azumin shi yahi inda kun sani. Yin azumi cikin bulaguro yahi, akwai sauƙi, in kaga dama sai ka yi azumin ka. Amma bisa yin ƙasar babu sauƙi, kawai dole ne in bulaguron ya kai ƙasar sai an yi, dan aya bata ba da ba afuwa akai.
Ga tambayoyi kuma guda uku daga hannun waɗansu mutane guda biyu, Dogo ba ka san bakar yarinya da ke a Gidimuni da kuma Nuru Kartu mai rubuta katin zaɓe. Tambayar ta farko suka ce daidai ne wanda suke addini ba tare da sun yi tambayoyi ba ga malamai?
Ina fa daidai, duk wanda ya addini babu tambaya bai yi ba, sai ya sake addini.
Tambayar ta biyu, ina hukuncin mutumin da ke cin abinci a titi alhali iyalin shi na nan a zamne?
Hukuncin da yake kan shi, abin da ya ci su ma ya saya ya kai musu, in kuma babu shi ya kai musu kuɗin, ya ce na ci abu kaza, kuma in kuna so ku saya ko kuma ku riƙe kuɗin ku. Wannan haka ya kamata ga dukkan mai iyali ya riƙa yi. Allah ya samu gane.
Amma tambayoyin su na uku suka ce kamar mutumin da ke reno ko kuma a gidanka akwai yara, in zaka wuta yaro irin wannan yana kuka, ka ce a kai haƙuri ko ka bashi ko ka mashi Alƙawali in ka je za ka siyo mai wani abu, in baka siyo ba yaya?
Alƙawali. Ka to shi dai alƙawali cikawa abin cikawa ne. In akwai halin yadda za a yi a riƙa cikawa, cikawar tahi, dan saboda shi yaron ana so a koya mashi makarimul akalaki kuma ya tashi da su. Amma bisa wannan ko da baka sayo ba za a kama ka ba da lehi. Dan ita mace da yaro da gurin yaƙi, a nan shari'a ta halitta mutum ya yi ƙarya wadda za ya huta. Kamar bisa matarka ka ce mata zan miki kaza alƙawali, to in kana da halin cikawa, in baka cika ba Allah zai kama ka. Amma in ka baka da hali, in baka cika ba babu komai, wannan Allah ba zai kama ka ba. Haka a gurin yaƙi sai aka hure suka kama ka suka ce kai musulmi ne, ka ce a ni tare da ku nake, to wannan shi ma Allah ba zai kama ka ba. Dan kuskure ne kai dan ka hudda kanka.
Ga wata malam sai tambayar Gambo mai tebur fada a je makaranta Nasarawa Idi. Abin da yake tambaya ya ce yana ganin a masallaci haka ko masallacin Juma'a mutane na banga-banga a kan sahu. Shi ne yake son a ji hankalinsu, ko yana da kyau haka?
To shi dai musulunci abin da aka sani, sahabban annabi a masallaci rigarsu da